Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a fafata musamman a ranar Asabar a daidai wannan gabar. Yayin da kamar da ka sani dai wasannin League League su ne ake fafata a ƙarshen mako, kuma su ne abin da za mu yi duba na tsanaki a kai a daidai wannan gabar. A ranar wato Asabar ɗin nan dai za mu ga karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da abokiyar karawanta ta Nottingham Forest, wanda za mu yi duba na tsanaki kan wannan karawa. Daga bisani za mu dangana filin wasa na Old Trafford don jin wainar da ake toyawa a shirye-shiryen da suke na danganawa wato filin wasa na Turf Moor don karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley. Daga nan kuma za mu dangana gasar ajin La Liga ta ƙasar Spaniya, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo, shi ma za mu dubi wannan wasa yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Amma kafin sannan dole ne, tunda na ga akwai wanda yake korafi a wannan shafi na cewa kullum ina barin labarin Real Madrid a baya. To Real Madrid ba za ta fafata wasa a ranar Asabar ba, amma akwai labari da muke ɗauke da shi dangane da ƙungiyar a daidai wannan lokaci wanda yake fitowa daga dumudumin sa daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Bayanai dai da kuma hotuna da muka gani sun fito daga shafin Real Madrid sun tabbatar da cewa tuni Arda Güler da ɗan wasa Vinicius Junior suka dawo atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kamar yadda muka kawo bayani a baya bayan nan na farcin da Carlo Ancelotti na cewar Arda Güler zai da atisaye a ranar Litinin, to ba a ma kai Litinin din ba. Dan wasan ya dawo fagen dagawar Real Madrid a ranar wato Juma'an nan, inda atisaye tare da tawagar Real Madrid din, inda aka fafata atisaye shafi na farko tare da dan wasan, inda aka kammala dukkan wani atisaye tare da su, shi da Vinicius Junior duka sun kasance a cikin tawagar Real Madrid da suka fafata wannan atisaye baki ɗaya tare da tawagar 'yan wasan Real Madrid. Kamar yadda ka sani da Vinicius Junior ya kwana biyu a fagen jinya, haka shi ma Arda Güler, amma bayanan sun tabbatar da cewar Vinicius Junior shine dan wasan da watakila ma ana tunanin zai iya fafata wasan da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a ƙarshen wannan mako, amma sai dai hukuncin ba a riga an yanke shi ba. Ana sa ran a ranar Lahadi ne ƙungiyar ta Real Madrid, ko a ranar Asabar kai, ƙungiyar ta Real Madrid za ta zauna don duba lafiyar dan wasan tare da likitoci kafin a yanke hukunci shin Vinicius Junior ya shirya tunkarin wannan wasa ko bai shirya ba. Amma Arda Güler ba wani bayanin da ya nuna cewar ga wani lokaci da ake tunanin zai dawo filin wasa wa Real Madrid ya ci gaba da murza leda, amma dai ya riga da ya dawo atisayi kamar yadda ka gani a daidai wannan lokaci dan wasan ya fafata atisayi tare da tawagar 'yan wasan Real Madrid din baki ɗaya a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga bayanai da za su ci gaba da fitowa daga Real Madrid dangane da Vinicius Junior da ma shi karan kansa dan wasa Arda Güler, wanda mutane da dama magoya bayan Real Madrid bayan bayanin da ne a jiya kan dan wasan sun tuntuɓe ni suna nuna farin cikin su na cewar su sun ji daɗin al'amarin cewar dan wasan zai dawo. Damuwarsu kawai su doke Barcelona kamar yadda damuwar Barcelona a kodayaushe ta doke Real Madrid, amma gashi da Arda Güler ya dawo a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga bayanan da za su ci gaba da fitowa dangane da wannan dan wasa. Amma tunda mun riga mun je ƙasar Spaniya, to ina laifin koma ƙasar Ingila kuma makale a Spaniya mana kawai mu dubi gasar La Liga kafin daga bisani mu karkare ta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da an riga an shirya fafata wasanni a ƙarshen wannan mako, inda a ranar Asabar Barcelona za ta kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar dai ta Barcelona kamar yadda ka sani ta riga ta kwashi maki 13 a cikin wasanninta na farko-farko a wannan kakar, inda a daidai wannan lokaci za ta yi fatan samun nasara na shida a jere ne a wannan kakar a cikin wasanninta guda bakwai na farko da ta fara fafatawa. Kamar yadda ka sani wasanninta biyu na baya-baya ta casa abokan karawanta duka da cibiyar da nema, kama daga ita karan kanta Real Betis da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Royal Antwerp a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Barcelona dai a daidai wannan gabar za ta tunkari Celta Vigo wanda take gwagwarmayar zira kwallaye, ƙungiyar da maki 4 kacal ta samu nasarar ɗiba a wannan kakar akan abokan karawanta da ta fafata wasa da su a daidai wannan gabar. Tabbas Barcelona yanzu kowa zai tunkare ta dole ba gaban sai faɗi, dole ji tsoro saboda yanayin da take zira kwallaye. Kuma kamar yadda ne bayani, 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona su ne matsalan koma wane ne. Dan idan ka dubi gurbi na wato lamba 7 a cikin tawagar na Barcelona, kamar yadda muke faɗa na gargajiya, lamba 7 ɓangaren hannun hagu kenan. Idan ka dubi wannan ɓangare zaka ga cewar ko ce dama, in ka dubi wannan ɓangare zaka ga cewar akwai ɗan wasa Lamine Yamal wanda magoya bayan Barcelona suna so su gan shi a filin wasa yana taka leda. Akwai Rafinha wanda shi ma duk lokacin da ya samu dama yana zira kwallaye. Ga Ferran Torres wanda shi ma a baya bayan nan ya nuna iyakar iyawansa, wanda duka suna son fafata wasa a wannan gurbi. Ga ɗaya ɓangaren ma Joao Felix wanda ko shakka babu ka san ba za a taɓa ajiye shi ba daidai wannan lokaci da ludayin sai yake kan daho yake taka rawar gani wa ƙungiyar ta Barcelona. Duka waɗannan 'yan wasa ne wanda Xavi Hernandez yake da su akan Teburinsa ba, wanda zai iya ɗaukan koma wanne ne daga cikinsu ya zo ya dangana ya murza masa lida. Ga kuma Robert Lewandowski a gurbin lamba 9, wanda shi ma ɗan wasa ne a baya bayan nan ya fara farfadowa, yana taka rawar gani, yana zira kwallaye ƙungiyar ta Barcelona. Dole ne gaban mutane da za su tunkari Barcelona ya dinga faɗi, musamman a wannan ɓangare. Ga tsakiyar fili 'yan wasa masu nagarta, Gavi wanda shi ma yana nan a cikin jerin 'yan wasa da suka zira kwallaye, ga Ilkay Gundogan wanda da ka ga yanayin rawar da ke taka ka san ya kawo gogewa cikin togar Barcelona da ilimi da kuma nagarta na gogaggen ɗan ƙwallo. Duk da cewa sun rasa Sergio Busquets, amma Gundogan yana ba su wannan abu da Sergio Busquets yake ba su a wannan lokaci. Shi yasa kaga Frenkie de Jong hankalinsa a kwance, kawai aiki yake, babu wani ɓata lokaci. Barcelona dole ne a ji tsoronta a wannan kakar saboda waɗannan jerin 'yan wasa da take da shi daga tsakiyar fili zuwa gaba, har ma a bayan ba a barta ba. Tunda kaga babu ma Ronald Araujo, amma babu wanda yake korafi a cikin magoya bayan Barcelona ko shi karan kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, saboda ya san cewa 'yan wasan da ke da su za su kai ƙungiyar ga matakin da duk take buƙata har sai Ronald Araujo ya dawo, wanda bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa Araujo ya kammala murmurewa kuma yana cikin tawagar Barcelona za su murza leda a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo, gasar ta cin kofin La Liga, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne za ta kasance ba tare da ɗan wasan ta na baya ba, ko na tsakiyar ba, Pedri, wanda shi ko har yanzu bai kammala murmurewa ba, yayin da a daidai wannan lokaci Barcelona take ci gaba da fafata wasanni. Karawan Barcelona da Celta Vigo dai ƙarfe 5:30 ne agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chad za a fara fafata wannan wasa, inda za mu jira mu ga wannan wasa inda zai kasance tsakanin Barcelona da Celta Vigo, wanda idan har Barcelona ta Celta doke Celta Vigo za ta ɗare saman Real Madrid a teburin gasar cin kofin La Liga. Kuma in kasancewar Madrid za ta fafata wasan hamayya na birnin Madrid ne, kasancewar tabbas wataƙila wannan wasa komai na iya faruwa, shi yasa dole Barcelona da dage ta samu nasara a wasanta dan ganin ta dan sanya matsin lamba akan ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Dan wasan Barcelona shi ma wanda ta kammala ɗauka kuma take dakon ta same shi a watan Janairun 2024 ya tabbata cewa ya samu rauni, wanda ɗan wasan an ɗauke shi akan wato wannan makara ne na 'yan wasa da suke samun rauni aka tafi da shi saboda ana ganin raunin yana da muni. Dan wasan da Barcelona ta kammala ɗauka akan euro miliyan 30 ne, za mu jira mu ga bayanin da zai fito a kansa, duba da cewar bayanan su nuna cewar wataƙila wannan rauni yana da muni, amma sai an dubi wannan rauni kafin a tabbatar da kwanakin da dan wasan zai shafe yana jinya, wato Victor Roque, a daidai wannan gabar. Za dai mu ci gaba da bibiyan al'amarin mu ga yadda zai kasance. Mu tsallake Barcelona da ƙasar Spaniya baki ɗaya, tunda mun dubi Madrid mun dubi Barcelona, mu koma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai jerin wasanni da za su gudana a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, kama daga wasanni a filin wasa na Etihad, filin wasa na Turf Moor da ma sauran wasanni, wanda wannan karawar United da ƙungiyar ta Burnley shi za mu duba, da kuma Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Karfe 3 ne wannan wasa na City da Nottingham Forest zai gudana. Inda City, kamar yadda ka sani fa, a wannan kakar a gasar ajin Premier City tana ƙara tabbatarwa duniya cewa akwai dalilin da ya sanya a kakar ta gabata ta lashe gasar ajin Premier, kuma gashi a halin yanzu tana ƙara ci gaba da tabbatarwa duniya wannan dalili nata, tunda wasanni biyar kenan a farkon wannan kakar ta samu nasarori ga baki ɗaya wasan da ta fafata a gasar ajin Premier, ta taka wuyan duk wata ƙungiya da ta zo gabanta, tana saman teburi a daidai wannan lokaci. Za ta tunkari Nottingham Forest. Wannan Nottingham Forest a wannan kakar ta kasance ƙungiyar da take ba da matsala kaɗan-kaɗan wa jerin ƙungiyar da take fafata, musamman idan kai la'akari da karawanta da Manchester United, wanda ta zura ƙwallaye biyu ma farko a ragar United kafin United ta warware ta doki ta. Ta ba da matsala wa Arsenal, wanda daga ƙarshe Arsenal da gumin goshi ta sha'aninta, inda kuma ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a cikin waɗannan jerin wasanni da ta fafata. Amma fa dangana za ta yi filin wasa na Etihad, Manchester City wanda take zira kwallaye kamar ba gobe, dan wasan ta Erling Braut Haaland yana nan, ga Julian Alvarez yanda ka san shi yanzu ma ke ganin yanzu ya fara ƙwallo, yanzu yake so ya lashe dukkan waɗannan kofuna, kama daga gasar Premier, gasar Zakaru da duka wasu gasanni da City take fafatawa, duk da cewa ya lashe su gabaki ɗaya a kakar ta gabata. Dan wasa ne wanda har yanzu akwai yunwan lashe kofuna a cikinsa da kuma yunwan lashe kyaututtuka, shi yasa ke taka irin wannan rawa da ke taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan kakar. City dai kamar da ka sani tana jan zaranta, duk da cewa a wasannin ta guda biyu na baya bayan nan ta yi gwagwarmaya sai an fara zira mata ƙwallo kafin ta dawo take warwarewa. Kuma gashi alin yanzu ta samu ƙarin jerin 'yan wasa da suke jinya a daidai wannan gabar. Dan wasa Bernardo Silva ya bi tawagar Kevin De Bruyne, Mateo Kovacic, wanda duka suka rasa wasannin ƙungiyar ta Manchester City a baya bayan nan, shi ma ya kasance a ɗakin jinya tare da waɗannan jerin 'yan wasa Kamar yadda bayanai suka tabbatar, har ma da John Stones duka babu shi. Amma ba sai dai mai horar da 'yan wasan Manchester City Pep Guardiola ya tabbatar da cewar Jack Grealish da yiwuwar zai dawo cikin tawagar City don tunkarin wannan wasa da ƙungiyar ta Nottingham Forest. Jack Grealish dai shi ma tun farkon wannan kakar yana fama da raunuka, amma dai bisa ga dukkan alamu, kamar yadda Pep ya tabbatar, dan wasan ya murmure kuma zai dawo fagen daga tare da ƙungiyar ta Manchester City a ranar Asabar. City dai a daidai wannan gabar za ta yi fatan ci gaba da jan zaranta ne wajen samun nasarori a wasanni, inda za ta yi sha'awar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest wanda za ta ja ta gida. Nottingham Forest dai akwai aiki a gabanta, musamman idan kai la'akari da cewar a wasanni guda 12 da City ta fafata a gasar ajin Premier a filin wasanta da ita, ta samu nasarori a waɗannan wasanni gabaki ɗaya shekara ta 2023, kuma ta zira ƙwallaye 35. Ka kuwa ɗan lissafi yarin kyaɓe Nottingham Forest ko shakka babu. Za dai mu jira mu ga wannan wasan da zai kasance tsakanin City da Nottingham Forest da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Kazalika ko a filin wasa na Turf Moor akwai karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley. Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi wannan wasa zai gudana, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ita ne akwai jan aiki a gabanta. Duk da cewar Burnley a wannan kakar ita ma gwagwarmaya take, har yanzu bata samu nasarar doke kowace ƙungiya ba tun bayan dawowanta wannan gasa tare da sabon mai horar da ita, kunci tare da mai horar da ita wanda tsohon kaftin ɗin Manchester City na Vincent Kompany. Ƙungiyar gwagwarmaya kawai take a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Burnley maki ɗaya kacal take da shi cikin wasanni huɗu ƙarƙashin jagorancin Vincent Kompany a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma fa ba nan gizo yake saka ba. Za ta tunkari Manchester United ne wanda a wasannin ta uku da suka gabata gabaki ɗaya an doke ta. Manchester United, kamar da ka sani, Arsenal ta doke ta, Brighton ta doke ta, ga kuma Bayern Munich wanda ta doke ta a ƙarshen mako wacce a tsakiyar makon da ya gabata, duka a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. United akwai jan aiki a gabanta, kuma cikin waɗannan wasanni uku fa ƙwallaye 10 aka zira mata. Idan kana so mu yi lissafi, uku a Arsenal, uku a filin wasa na kunce, uku a Arsenal, uku a kan Brighton, kaga shida sun fito, ga huɗu a raga da Bayern Munich ta zira wa Manchester United kuma a zaren Andre Onana. Kaga lissafi ya kama jadawali, ƙwallaye 10 a ragar Manchester United a daidai wannan lokaci. Amma fa duka ba a nan bayanin yake ba. United za ta dangana Turf Moor kamar yadda muka sani, kuma za ta iya ƙoƙarin ta na ganin ta samu nasara duk da cewa tana gugurmaya a wajen gida. Amma fa tun a kakar ta gabata Manchester United kungiyoyi da ke shafi na biyu a teburin Premier sun samu nasarar doke waɗannan ƙungiyoyi gabaki ɗaya, inda ƙungiya ɗaya ne kacal ta doke Manchester United a wajen gida a waɗannan jerin wasanni, West Ham United ita kaɗai. Kuma cikin maki 30 da ya kamata United ta ɗiba a kan waɗannan ƙungiyoyi, ta samu nasarar ɗiban 25 daga ciki, kuma ƙwallaye biyar kacal aka zira mata cikin waɗannan wasanni gabaki ɗaya guda 10 da ta fita waje ta fafata da ƙungiyoyi da ke shafi na biyun teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Idan dai har za mu yi la'akari da wannan bayani, tabbas Manchester United tana da babban dama na ganin ta doke Burnley ta kwashi maki uku, duba da cewar an kwana biyu fa United ba ta yi nasara ba a daidai wannan gabar. Muna tausaya magoya bayan Manchester United a daidai wannan lokaci, duk da na ga wasu suna cewar wani magoya bayan Manchester United ne. Sai ku ta yi ai. An jima ma za su ke dan Madrid ne ni saboda na yi bayani akan Madrid a farko. Gobe in Barcelona suka yi nasara kuma ne magana akan su a farko ma a ce dan Barcelona ne ni. To mu je zuwa kanku ake ji. A daidai wannan lokaci dai a gasar ajin Premier ta ƙasar England, Manchester United kamar da kaji za ta dangana filin wasa na Turf Moor ta murza leda da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley. Amma ba wannan ba ne matsalan. Ko in ce kafin mu je ga matsalan ma, akwai jerin 'yan wasa da Ten Hag ya tabbatar da cewa za su iya dawowa fagen daga a wannan karawa. Ya ba da bayanin cewa Rafael Varane ya atisaye kamar yadda ake tsammani, za su duba al'amarinsa su gani. Mason Mount ma haka za su duba su gani, tare da Sofyan Amrabat gabaki ɗaya, wanda mai horaswan ke fatan cewa akalla zai samu wasu daga cikin waɗannan 'yan wasa da na lissafo guda uku wanda za su cike cikin tawagar Manchester United don tunkarin ƙungiyar ta Burnley a ƙarshen wannan mako. Jerin 'yan wasa da suka haɗa da Luke Shaw, Tyrell Malacia, Aaron Wan-Bissaka, dukkaninsu ba za su fafata wannan wasa ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika shi ma Ahmad Diallo kamar yadda ka sani babu shi, tare da Jadon Sancho da kuma Anthony, kamar yadda mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Erik ten Hag ya tabbatar, tunda har yanzu babu maslaha tsakanin Jadon Sancho da mai horaswa Ten Hag, kuma har yanzu al'amarin Anthony ba a gama shawo kansa ba, shi yasa waɗannan 'yan wasa duka ba za su kasance a cikin tawagar ba. Wataƙila wani dama ne ga Facundo Pellistri ya ci gaba da jan zaransa a cikin wannan tawaga ta Manchester United don ganin ya tallafa ƙungiyar ta kai bantanta a wannan kakar. Ta A United din har yanzu, bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa jerin 'yan wasan ƙungiyar sun fara gajiya da su kansu da mai horaswa Erik ten Hag yake a daidai wannan lokaci. Bayanan dai sun tabbatar da cewa wasu 'yan wasan suna ganin cewa Ten Hag yana da 'yan wasa da ya fi so a cikin tawagarsa, shi yasa baya su kansu, kuma ko me suka yi ba zai iya ajiye su a cikin wannan tawaga, ba za su fafata wasa ba. Ka ji wani sabon labari kuma da ke fitowa daga sansanin Manchester United. A kwanakin baya baya na fara gane cewa kamar akwai ɗan matsala a cikin ɗakin canja kaya na Manchester United, wato dressing room. Amma Bruno Fernandes da yake da dama akan 'yan wasan gabaki ɗaya kuma yake faɗa kowa yake ji, shi yasa har yanzu abin bai fito fili ba. Amma kaga irin waɗannan labaran sai Manchester United ta tsaya ta taka wa irin waɗannan labarai da suke fitowa birki kafin idan tana buƙatar ci gaba ta same shi. Saboda mai horaswa Mikel Arteta abin da ya fara yi Arsenal kenan. Akwai jerin 'yan wasa waɗanda suke ba da wannan bayani wa manema labarai. Su ne suke fito da wannan labari. To Mikel Arteta duka da ya zo sai da ya sa kafa duka shure waɗannan 'yan wasa kafin ka ji bayanai suka daina fitowa daga sansanin Arsenal. Misali ma dan wasa Thomas Partey babu wanda ya san zai rasa karawa da Manchester United sai da hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ghana ta ba mu tabbacin cewa ya samu rauni kafin muka samu tabbacin haka. Amma a United ko tuntuɓe ta naka zaka ji labari a manema labarai sun faɗa ko me yake faruwa. To dole ne Ten Hag ya taka birki dangane da wannan al'amari kafin ya samu abin da yake buƙata a cikin wannan tawaga na Manchester United. Kuma dama kowane mai horo su yana da 'yan wasan da yake so mana, kowa yana da abin da yake so a duniyar nan, sai dai kawai ka iya ƙoƙarin ka na ganin cewa ka daidaita abin kar ya fito karar a fili kawai shine. Kuma bayani na gaskiya shine Erik ten Hag yana sukan waɗannan 'yan wasan ba baya sukan su ba ne, kuma dole ne ransu ya fara ɓaci akan wannan al'amari, kuma matsala ne a gare shi idan har bai shawo kan wannan al'amari ba, saboda akwai matakin da za a kai 'yan wasan su daina taka wasa saboda shi. Kowa zai koma yin ganin damansa, bai ma damu ba ko me zai je zo. To kaga ku an fara ɗaukan hanyar da bai kamata ba a filin wasa na Old Trafford idan kai la'akari da makomar shi mai horaswa Erik ten Hag a daidai wannan lokaci. Amma duka irin waɗannan bayanai dama rashin nasara ne ke kawo su. Idan United ta samu ta doke Balli ta dan samu nasarori a dan wasanninta masu zuwa, duk wannan labaran zaka ji an watsa musu ruwan sanyi duka sun mutu. Amma dai za mu jira mu ga al'amarin Manchester United din tare da mai horo su Erik ten Hag yadda zai kasance a 'yan kwanaki masu zuwa da karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Balli a gasar ta Premier. Gasar ta Premier, Crystal Palace za ta tunkari Fulham ƙarfe 3, Luton Town da Wolves ƙarfe 3, yayin da da misalin ƙarfe 5:30 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford za ta karɓa kuncin Everton a filin wasanta a jerin wasanni da za a fafata a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan magoya baya a gasar cin kofin Ligue da kuma gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya da ma Bundesliga duka za su mun haƙuri saboda bincike na bai kai ga nan ba, amma insha Allah a gobe za mu kama ka sakamakon wasanni da aka fafata a waɗannan gasanni. Ina godiya a kodayaushe da gudunmawar ku 100%, sai an jima.